Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyo ɗin ina son ɗan yi breakdown akan trade da na ɗauka jiya. A wannan gold ne kuma 4 hour chart. So idan ka lura, gaba ɗaya overall na ainihin gold yana ainihin abin da ake cewa bullish trend, bullish trend, muna bullish trend ne. So a matsayinka na trader, in kana so ka ga kana succeeding trade naka a koda yaushe, to koda yaushe ka dinga ainihin following na trend, don't go against the trend. Wato in market tana bullish, to kai ƙoƙari ka samu opportunity na selling, in market tana selling, kai ƙoƙari ka samu opportunity na buy. To abin da muke a wannan trade ɗin kenan. Although tunda market tana bullish, bayan tunda market mun san cewa market ɗin nan is bullish trend, so me ya kamata mu yi? Za mu yi ƙoƙari mu samu abin da ake cewa opportunity to buy this market. So na fara analysis nawa tun daga 4 hour. Idan ka lura a daidai wannan level ɗin, muna da abin da ake cewa movement pivot, ko kuma mu ce RBR. Muna da RBR, kuma RBR continuation ne na uptrend. So kuma shi ma zone ne mai zaman kanshi. So da fari na fara fitar da wannan zone ɗin 4 hour. So ina waiting market ta zo ta yi min tapping na wannan zone ɗin. Dan market ta yi min tapping wannan order block ɗin, so sai mu yi ainihin pushing. So abin da ya faru kenan, kuma market ta zo ta yi tapping nashi, ta yi rejection, kuma market ta yi ainihin pushing up. So idan ka lura a daidai wannan level ɗin a 4 hour, za mu iya cewa muna da change of characters, BOS da sauransu. So bayan na fitar da wannan zone ɗin a 4 hour, sai na ce to bari in koma 1 hour. Eh, na koma 1 hour domin ga shin a daidai wannan level ɗin da na fitar menene ma a gurin. Muna da wata order block a daidai wannan level ɗin. Akwai wasu liquidities da muke buƙatar a mana sweeping sannan koko da sauransu. So bayan na zo 4 hour, idan ka lura, na zo 1 hour, idan ka lura a daidai 1 hour ɗin nan, so akwai a lot of hayaniya a daidai wannan level ɗin. So bayan na zo 1 hour, na ga kalla daidai wannan level ɗin, sai na cire wannan order block na 4 hour, sai na ce okay, to a daidai wannan level ɗin wannan shine yanzu order block nawa. So sannan kuma in ka lura a daidai wannan level ɗin, muna da abin da ake cewa break of structure a daidai wannan, ko mu ce mai change of character, BOS kenan. A daidai wannan level ɗin muna da BOS a daidai wannan level ɗin. So tunda muna da BOS a daidai wannan level ɗin, wannan shine yanzu order block namu na 1 hour, order block namu na 1 hour. Sannan kuma idan ka lura a daidai wannan level ɗin, muna da liquidity wanda muke so a zo a yi taking nashi, a yi sweeping nashi. Kuma ga shi market ta zo ta yi sweeping na wannan liquidities ɗin, ko kuma mu ce IDM. Muna da inducement a daidai wannan level ɗin wanda muke so market ta zo ta yi taking wannan inducement ɗin. Bayan market ta yi taking wannan inducement ɗin, sannan mu samu ainihin confirmation wanda za mu yi taking trade. So bayan na fitar da wannan level ɗin a matsayin inducement level nawa, kuma ga order block da muke da shi, so sai na ce okay, wannan level ɗin, idan ka lura a 1 hour muna da a lot of opportunity wanda za mu iya taking trade. So kaga in wannan ma ya fail namu, still akwai nan gurin, shi ma zone ne, shi ma nan zone ne. But amma tunda market ɗin is bullish, so ba zai yi wahala market ɗin ta iya breaking wannan level ɗin. So wannan dalilin ya sa muka yi marking na wannan level ɗin. So kuma a intertrading muna da intertrading aƙalla kusan kala huɗu: akwai body intertrading, akwai mid intertrading, akwai wick intertrading. So misali dai muna dai tafiya. So bayan na fitar da wannan level ɗin a 1 hour, so zan koma 15 minutes domin in je in ga shin a nan na level ɗin menene a daidai wannan level ɗin. So kuma ga inducement, an yi sweeping na inducement namu, so za mu koma 15 minutes. So bayan mun koma 15 minutes, da na zo na shigo 15 minutes, sai na gani to a daidai wannan level ɗin a 15 minutes, tunda shi ne a 15 minutes shi ne cikin price action details namu. So 15 minutes zan buga analysis nawa domin samu order block wacce za ta yi zamanto cewa ƙarama ce, domin SL nawa kada ya yi high sosai. So still dai a daidai wannan level ɗin a 15 minutes muna da abin da ake cewa break of structure a daidai wannan level ɗin. So that idan muka lura nan muna da BOS, okay, sorry, muna da BOS, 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 muna da break of structure, muna da BOS a nan.
So nan ma muna da another wani BOS level a daidai wannan level ɗin. Muna da BOS a daidai wannan level ɗin. Sannan a nan gurin muna da, ba mu samu wani taking BOS ɗin ba a daidai wannan level ɗin. So a daidai wannan level ɗin ba mu samu abin da ake cewa BOS ba. So nan mun samu BOS, nan mun samu BOS. So a dama in ba ku manta ba, mun ce muku a one hour mun taking wannan level ɗin as in inducement level. Inducement level, bari ma in rubuta shi, IDM kenan, IDM. So mun yi taking nashi as in inducement level, wanda muna jira market ta yi sweeping nashi sannan mu samu opportunity. Kuma gashi abin da ya faru, an yi sweeping na wannan level ɗin gaba ɗaya. Because a nan gurin retail trader za su iya taking, tunda an samu BOS, so za su iya sa fitar da order block nasu a daidai wannan level ɗin, su ce nan order block ne, kuma za su yi taking. Kuma in ka lura, wannan order block ɗin ma ta ma ba da riba, because market ta shigo ta yi pushing up, ta ƙara shigowa, ta ƙara shigowa cikin order block ɗin, kuma ta ƙara yin pushing up. So order block ɗin ma ta ma ba da riba ma. So kun ga, so wa'inda suka yi trading a wannan level ɗin sun samu abin da ainihin suka samu. So although in ka lura, a daidai wannan level ɗin muna da wani inducement level ɗin, muna da wani inducement level ɗin wanda muna buƙatar a zo a yi mini taking nashi. Sannan a tunda mun fitar da nan a matsayin break of structure, muna nan. So wannan shine order block namu. Eh, wannan shine order block namu a daidai wannan level ɗin, 15 minutes. Wannan shine order block namu a daidai wannan level ɗin. So mun samu inducement, sannan kuma market ta yi pushing up, an samu confirmation na shi wannan inducement ɗin. Market ta yi sweeping nashi, ta yi pullback, sannan kuma ta zo ta ƙara wani sweeping nashi. So market ta shigo mana cikin wannan a ainihin zone namu, wato order block namu. So market ɗin ta shigo cikin order block namu, amma in ka lura, a daidai wannan level ɗin akwai opportunity na trade ɗin, amma in za mu yi catch up na trade ɗin, za mu ce dole za mu yi trade, za mu yi taking trade ɗin a this level, wanda in ka lura ba shi muka yi ba. Abin da zai sa ku ga ba mu yi taking trade a cikin order block namu ba, zan yi muku bayani yanda ainihin za ku gane. So bayan duka wa'innan abubuwan sun faru, market ɗin da ta shigo aka samu wannan candlestick ɗin a 15 minutes, wannan candlestick ɗin na 15 minutes da ya yi mana rejection. So sai na koma 5 minutes. So bayan na koma 5 minutes, okay, na koma 5 minutes, kun ga nan gurin na gaya muku dama akwai a lot of liquidities a daidai nan gurin wanda muke jira a yi sweeping nasu. So an yi sweeping nasu, kuma duk inda ya zamanto cewa akwai liquidity sosai a gurin, aka yi sweeping na wa'innan liquidities ɗin, to market idan ta shigo sharp sharp za ka ga ta juya. So market ɗin ta shigo, tunda mun samu inducement level, market ɗin tunda ta shigo wannan level ɗin, bari mu cire wannan. Market ɗin ta shigo mana cikin wannan level ɗin. So tunda market ta shigo cikin order block namu, kuma in ka lura, market ɗin da ta shigo cikin order block namu, kawai tapping na order block ɗin ta yi. Market ɗin tapping na order block ɗin ta sharp ta juya. Ana muna da fair value gap a 5 minutes kenan, muna da fair value gap, sannan market ta shigo cikin order block namu, kawai sai ta ainihin juya. So abin da nake so ku gane a nan gurin inda muke taking trade ɗin a daidai wannan level ɗin shine, a 5 minutes idan ka lura, a daidai wannan level ɗin, a 5 minutes a daidai wannan level ɗin, market ɗin da ta shigo ta yi pushing up ta shigo a daidai wannan level ɗin, mun samu abin da ake cewa change of character. A daidai wannan level ɗin mun samu mai change of character. Tunda mun samu change of character, wannan level ɗin yanzu shine order block namu. Wannan candle ɗin shine order block namu a daidai wannan level ɗin. Wannan candle ɗin shine order block namu. Okay, so waɗansu kuma za su iya taking wannan level ɗin a matsayin change of character. Wannan level ɗin a matsayin change of character, za su ce wannan shine change of character nasu, wannan kuma shine break of structure nasu kenan. So amma mu mun yi taking as in wannan shine change of character namu. Although dai in ma mun yi taking wannan as in change of character dai, still daidai ne, daidai order block ɗin. In mun yi taking wannan as in change of character, still wannan shine ma order block namu, wannan kuma break of structure. So bari mu tafi akan yadda muka yi. Wannan shine change of character namu. So muna jira a samu break of structure. Tunda an samu change of character, kuma mun sani cewa muna da Order block a daidai wannan level ɗin. Kuma market ɗin da ta shigo order block ɗin shine ta yi wannan pushing up ɗin. Da ta shigo order block ɗin nan, yan body intertrading suka yi pushing up na market, aka samu break, change of character, market ta ƙara dawowa cikin wannan order block ɗin. To mun fitar da wannan order block ɗin, mun fitar da wannan order block ɗin saboda mun samu change of character. Me za mu yi? Za mu yi waiting market, za mu yi waiting market, tunda market ta zo ta ba mu haka like this, pushing up, pushing down, pushing up, pushing down, pushing up, ko an samu change of character, market ta dawo cikin order block ɗin. Me za mu jira? Za mu nemi confirmation ne intertrading zuwa bullish, tunda abin da muke jira kenan. Kuma abin da muka kenan, market ta shigo cikin order block namu, an samu order block, market ta yi pushing up, an samu change of character, aka samu change of character, market ta yi pull back to order block namu, sabon order block namu. Market da ta dawo order block namu kuma a daidai wannan level, idan ka lura, muka samu closing, mun samu closing, wanda a nan gurin wa'inda suka yi karatu za su ce a nan gurin market za ta yi continuation na up trading na down trading, because an samu RBR level, kuma wannan RBR din a kan zone aka same shi, a kan order block. So ba mu taking trade ba. Confirmation namu shine an samu wannan candlestick din wanda za mu iya kiran shi as in harami closing. Idan za mu yi amfani da wannan closing, za mu ce mai harami closing, ko kuma mu ce mun samu ainihin wato inverted hammer. So sannan kuma aka samu engulfing, aka samu engulfing. Wannan candlestick ɗin, don ka tashi kuka lura, a wannan candlestick ɗin, wannan ɗin nan ya yi breaking na wannan high ɗin wannan candle ɗin. So ganin haka muka ce to mun samu confirmation namu, ya yi breaking wannan high ɗin, ya yi breaking wannan wick ɗin a daidai wannan level ɗin, muka ce mun samu confirmation namu. So wannan candlestick ɗin yana closing, sai muka yi taking trade namu a daidai wannan level ɗin, sai muka yi taking trade namu. Kuma market ta yi pushing up, ta yi pushing up, ta ƙara dawowa kan order block namu, ta ƙara yin pushing up, wanda sai ta ba mu kusan 100 and something pips, sai ta ba mu kusan 100 and something pips. Okay, 140 pips ta ba mu, market ta ba mu 140 pips. Wato although na yi taking some profit at this level, taking profit at this level da yin wannan da shi ne second TP namu. So muka yi closing trade. So wannan shine yanda wannan trade ɗin ya kasance. Kuma abin da yasa idan kuka lura ku ga a wannan order, wannan stop loss namu yayi girma haka, wato stop loss ɗin, because saboda wannan order block ɗin, wannan order block ɗin, yanzu market ɗin za ta iya cewa ta ba da liquidity grab na wannan order block ɗin, ta zo ta yi taking wannan, taking out akan wannan liquidity, wannan a samu liquidity grab, ta zo ta yi taking wannan loss ɗin, sannan ta yi pushing up. Misali, market ɗin idan ta ga dama, ba ta yi pushing up a nan ba, ta iya cewa to sai ta dawo ta yi taking nan, wanda dama wannan shine order block namu wanda muke so mu enter trading a cikin shi. So amma kuma rashin shigowa da ta yi, bata shigo ba, ta tsaya ta create wani order block ɗin muka yi amfani da shi. So dalilin da ya sa muka yi sa SL namu a wannan low ɗin domin mu fita daga risk, eh, domin mu fita daga risk. Maybe market za ta iya ta yi sweeping wannan low ɗin. Idan ta yi sweeping wannan low ɗin, ta kuma abin da ake cewa pushing up daga daidai wannan level ɗin, ta yi pushing up haka like this. So wannan shine dai yanda muka yi cikin wannan trade ɗin, wanda duk lokacin da za ka yi trade yana da kyau ka tsaya ka duba sosai sosai, ka ga shin me dalilin da ya sa ka yi taking trade, kuma trade ɗin ka fitar da confirmation naka da dalilan da ya sa ka yi taking wannan trade ɗin. So wannan shine insha Allahu a gurguje. So ga wanda suke son shiga ainihin class nawa, za su iya duba bio nawa, akwai number na, za ku iya mun magana insha Allahu. Kawai idan ka ɗauka ku tafi direct, ku ce kawai da Allah ina so zan yi registration na class naka, zan turo ma details ɗin gaba ɗaya insha Allahu, sai ka ainihin yi payment. So Allah ya sa mu dace. Kuma a class ɗina babu tsada, because saboda shi wannan harkar da kake gani ba tsada a cikinta, in dai har da gasken gaske cewa kana so ka yi, ko nawa ka biya baka faɗi ba, matuƙar in ka dage da addu'a, Allah zai taimake ka. So Allah ya taimake mu baki ɗaya.